Na dage na ce, "Ya Nana Onana ta kan katararsa."
Ya Nana Onana a daidai kan katararsa. La ilaha illallah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Isa Ɗan Dago, shine ainihin sunana, amma an fi sani na da Al Ya Malash. Kuma ni haifaffen jihar Kano ne. An haife ni a nan jihar Kano a shekara ta 1900 da kaza da kaza da kaza. Eh, kada a kashe in kashe kaina kasuwa ko? Yawwa. Duk karatuttuka na na yi su a nan jihar Kano, kuma ni ɗan jarida ne, international ɗan jarida da nake aiki da Radio France International. To gaskiya ni na tashi da sha'awar harkar ƙwallon ƙafa. Ban buga ƙwallon ƙafa ba illa dai irin ta sha'awa da ake yi a lokacin yarinta. Amma kuma ina da sha'awar sharhi da bibiya da bin diddigi kan harkar ƙwallon ƙafa da sauran wasanni gaba ɗaya. Abin da ya sa min soyayyar ƙwallon ƙafa kenan yawanci. Kuma na fara kallon ƙwallon ƙafa ina jin kusan tun 1994, kofin duniya kenan da aka yi shi a ƙasar Amurka. Na san da wayona na kalli wannan, kuma duk na san abubuwan da suka faru. Na kalli wanda aka yi na Italiya 90, amma dai ban da wayo sosai lokacin. Da na fara aikin jarida sai abin ya ƙara bunƙasa, tunda dama ina da sha'awar ɓangaren, sai nake ma'amala da 'yan jarida masu gabatar da labarin wasanni, duk da ni a ɓangaren labarai na shura, to sai nake bibiyar su. Ni ba cikinsu nake shiga ba, amma nake ma'amala da su sosai da sosai. Ina gani yadda suke bincike da nemo labarai da kuma wasu abubuwan ma in na ga ya shige musu duhu in ƙara musu haske, ni ma ina neman haske in tambaya daga gare su. Wannan ta ƙara faɗaɗa min mu'amala ta da 'yan harkokin wasanni na gida da na ƙasashen waje. Ina da abokai da dama da suke sabgar ƙwallon ƙafa a Najeriya da wajen Najeriya, har da nahiyoyi na duniyan nan ma gaba ɗaya. To ina ɗaya daga cikin masu bibiyar harkokin ƙwallon ƙafa, har kuma ta kai ga wani lokaci can baya na samu dama na fara sharhi, da ma'ana da ake cewa commentary na harkokin ƙwallon ƙafa. Na san za ka kai ga tambayoyi da dama a wannan ɓangaren, amma haɗuwata da abokin aiki na Ismail Abba Tangalashi ta ƙara min ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da bibiyar harkokin wasan, don yana daga cikin wanda ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai, saboda shi ƙwaro ne sosai, shi aljanin dare ne a sabgar. Duk wani abu da ya shige ma duhu, in dai ka neme shi zaka ga ya warware ma shi. To zama da shi ya sa na sake fahimtar sabgar sosai da gaske.
Kamar wani sharhi ko commentary a harkar wasanni ne na farko da kake iya tunawa kai?
Eto, wanda na suna da yawa gaskiya. Kafin na samu damar aiki da Super Sport na wucin gadi, wanda har ta kai mu ga World Cup a Qatar, ai mun yi sharhin irin wannan commentary da shi Tangalashi a wata tashar FM da muka yi aiki a nan birnin Kano. To wannan ta ƙara mana sha'awar abin, ta sa mana soyayyar abin ma a ranmu. Kuma wannan ne ma ta kai mu ga har matakin ma da muka kai, shine masu la wannan.
Wani abu mai muhimmanci shine kun zama Hausawa masu amfani da yaren Hausa na farko da babbar tasha a duniya kamar Super Sport ta ba ku dama ku yi sharhi na gasar cin kofin duniya baki ɗaya.
Haka.
Ya ta kaya kuka ji da wannan dama?
Ai ba zan iya ba bayyana ba, saboda duk abin da zan iya furta da bakina ba kalmomin da zan iya furta wannan alfarmar da muka samu. Allah ne kawai ya yi, saboda tarihi ne mai tsawo, amma kaɗan daga ciki shine Ismail Abba Tangalash yana zaune a birnin Kano, kawai ya ga waya, aka ce, "Kai ne wane?" Ya ce, "Eh." "Kai kake yin commentary kaza kaza?" Ya ce, "Eh." "To da Allah akwai wane zai kira ka daga guri kaza, muna da magana da ku." Ya gama magana da su, ya ce min ana fa kiransa akan batun commentary, kuma Super Sport ne. Sai na ji abin ni wani bambara kwai. Eh, sai ya ce kuma an ce wannan muryar da aka ji kun yi tare shi ake so a wannan lokacin. Ka san har saura kusan bai fi kwana 7 a kammala rufe karɓar mutanen ba da tantancewa, wallahi ban samu na je ofishin Super Sport ba, saboda ban taɓa kawowa ni zan iya ba ma, ban taɓa sa a raina zan iya ba. Tangalash ya je har Super Sport, har ya zauna, har yayi wasu wasanni ma na gasar Premier League, manyan wasanni irin na su Leicester City da Chelsea, duk ya yi su.
Aka kira aka ce in zo, nake kai ni fa ba zan iya ba. Kai tsaye nake gaya masa ni ice ka zo idame ni dai. Wata rana kawai na hau jirgi sai Legas. Ina sauka na je kai tsaye, aka ce inda na ƙara rabin awa ma da shi kenan an rufe. Ina zuwa ice gashi nan. To ka san kun in ba yin abu kai ba, wani abin za ga sai a ta ma kallon wannan ne wannan. To ya zo dai, ya zo dai, ya zo ya gwada dai mu gani. Na shiga, aka ce gashi nan wasa ne muke so kai mana sharhi. Sai aka ɗauko wani tsohon wasa na World Cup na 1900, wato 2010, wasan Uruguay da Ghana. Aka ce in kalle shi in yi commentary kamar a ranar ake yi. Wallahi cikin ikon Allah ina kalla wasan kawai sai na tuno ran da nake kallon shi live. Sai aka ce ka zauna ka kalle shi kai commentary. Na ce to. Da maganar da yin commentary ko minti 5 ba a yi ba. Sai na ce bari mu gani. Aka rarrafa ƙofa, dama studio ne gurin. Na gama kallon shi, na ɗau adadin mintunan da aka yi abu kaza da abu kaza, saboda a shi commentary sirri ne, akwai wasu key areas da yawanci duk sai ka ɗauke su a takarda saboda ka ba da ainihin abin da ke faruwa. Kawai na kalla na fara sharhi na. Su sun ɗauka gwaji nake, na ce ni na gama. Wai a'a, rehearsal kai. Na ce ni fa ba rehearsal ne ba, saboda na gaban ba zai kai wannan kyau ba. Sai aka rasa wa zai yi judging. Sai aka ce a nemo mai jin Hausa. To kaga gurin ba mai jin Hausa, shi kuma Tangalash baya nan. Kakab gurin ba mai jin Hausa. Sai aka lalubo wani mai jin Hausa, shi kuma ɗan garin yaranmu ne, ɗan Zaria ne. Ana kawo shi, na tambaye shi, kai ɗan wani gari ne? Ya ce shi ɗan Zaria ne. Kawai ne dariya, na ce na gama da kai. Aka ce ɗan Zaria ne zai ɗan Kano alƙalanci. Ana kunna masa kawai sai na ga yana tarawa. Na ce lafiya kai da aka ce kai alƙalanci? Ai na ji abin ya burge ni ne kawai. Shikenan aka kama dariya, aka ce yayi. Shikenan aka kawo fom da sauran takardu dai aka ciccike, aka yi abubuwan da za a yi, aka ce daga nan na ci jarabawa. Kafin nan kuma wajen mutum 10 daga Kano da yankin Arewa duk sun je sun gwada a wannan ɗan tsakanin da na bada gap, kuma dai Allah ya yi rabon yana kaina.
To jibga da lugude da wankan jego kusan shi ne abin da ya shura a kakar wasanni da aka yi na duniya a Qatar a wannan shiri na.
Haka.
Wai me ake iya tunawa, ya aka yi garin ya?
Ai wannan abin zuwa kawai yake yi. Jibga wasa ne tsakanin ƙasar Andalusia da Costa Rica, wanda Andalusia wato Spain kenan ta ci ƙwallo kusan bakwai ne ko takwas, kuma ba ko ɗaya ma ne ko da ɗaya. To shi ne fa kawai da na ga cin yayi yawa, na rasa ma ni me zan ci. An ci ta ɗaya, ta biyu, ta uku, kawai na rasa me zan ce. Na ce kawai jibga, lugude, wankan jego, dakan sakwara. Yau shi ake gani a wannan fili. Kuma kasan sunan filin? Altumama. Shi ne daga ranar muka sa wannan filin Altumama gidan bankashi. Duk wani lugude da jibga da za a yi, dama shi wankan jego ai ƙwallo uku kenan. In dai aka yi ci uku to amma wankan jego. In ta je huɗu kuma lugude kenan. Biyar dakan sakwara. Ina fatan dai ita sakwara ka san ya ake daka ta da kai da masu saurare. To ita sakwara ka san turmi ne a da ƙato. Manya suke zagewa da taɓare kamar guda biyar ai ta yi tititin. To duk wanda aka yi wannan a ƙwallon ƙafa ai an gama da shi. To ni dai kawai zuwan min ya gaskiya. Ba rubuta nake ba, ba wani abu nake ba. Duk abin da ka ji na faɗa lokacin commentary, wallahi ban rubuta ba. Abin da na san nake iya rubuta sunaye kawai. Sunaye shine wannan dole zai iya fita daga kanka. To dole ka rubuta shi kuma ka faɗe shi daidai wa daida. Abu ne idan ya shiga ranka kuma kaga kana da mabiya, kiraye-kiraye, text message a social media da kafafen sada zumunta ina ta samun su cewa da Allah a ci gaba da abin nan, a ci gaba da abin nan. To kawai sai na ga ya dace a shafuka na kawai in dinga ɗauko irin wato hotuna wanda ba su da copyright haka, ba su da irin wannan Haƙƙin mallakar.
Haƙƙin mallaka.
In dinga amfani da su, ina ɗora muryoyin, ina gaya masu saurare, ina yi musu irin abin da suke buƙata dai dan dai a ci gaba da riƙe su. Kuma a yanzu ma alhamdulillah hakan ce take faruwa har ta kai mu ga yadda muke yi a yanzu.
Sai muka ji kawai an nana wa Onana.
Kenan ya nana Onana a Daidai kan katararsa. La ilaha illallah. Shikenan, Manchester sun shiga jalala.